To, da farko akwai Imam Abi Hanifatan Nu'man, akwai a Mulla Aliyu Qari. Wala Allah wani ya ce Mulla Aliyu Qari ai ga makaninsa. A'a, na binkito wannan tonan asirin, wallahi al'azima kazafi aka yi masa, ya dawo ya canja ra'ayi daga bin wancan ra'ayi na jefa magana akan wato mahaifan shugaba sallallahu alaihi wasallam. Akwai al-Imam Fakhruddin Razi, akwai al-Imam Abubakar bin al-Arabi al-Maliki, akwai al-Hafiz al-Qurtubi, akwai Sibt ibn al-Jauzi, akwai Imam Alusi, akwai Allama Ibn Hajar al-Haisami, akwai al-Imam Ibn Shahin, akwai Imam Suhaili, akwai al-Imam Abu Abdullahi Muhammadu bin Khalafa, akwai al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani, akwai Shaikhul Islam Sharafuddin al-Munawi, akwai al-Hafiz Shamsuddin al-Dimashqi, akwai al-Imam Suyuti al-Shafi'i, akwai al-Hafiz Zainuddin al-Iraqi, akwai al-Hafiz Ibn Sayyidun Nas, akwai al-Imam Ibn Yakhim al-Misri, akwai al-Imam Shahab al-Khafaji, akwai al-Imam Ibn Abidin, akwai al-Imam Ibn Hajar al-Qastalani. Akwai Asqalani, akwai Qastalani. To duka biyun ba sa tare da wancan hadisi wanda yake jefa magana akan iyayen shugaba. Akwai Imamu Zarqani, akwai Allamatul Baijuri, akwai Allama Said Muhammadu Abdullahi a Jurdani. Duka waɗannan da na lissafo muku, yan uwa, ba sa tare da wannan hadisi. Akwai Qadi Muhammad bin Umar Hadrami, akwai Qadi Halb Alfanari, akwai al-Imam Murtada Dabidi. Yan uwa, ga
A yan uwa, an ba ku manta ba, a wancan zama da muka yi mun yi alkawari za mu kawo muku sunayen waɗannan malumma waɗanda suke guda 55 da suke ƙalubalantar wannan hadisi, kuma sai lokaci bai ba mu dama ba. Yau insha Allah za mu tattara dukkanin abin da ya rage mana na jawabai, wanda shi za mu gabatar muku a wannan halka ta uku insha Allah. To a wancan karan mun tsaya akan Imam Murtada Zabidi. A yau za mu dora akan malami na 27 a cikin jerin waɗannan malumma 55, wanda shine Allama Ibn Tulun Damashqi. Akwai Ahmad bin Sulaiman bin Kamal Basha, akwai Muhammad bin Qasim bin Yaqub al-Amasi, akwai Imam Ibn Jazar al-Misri, akwai Abdulkadir bin Muhammad al-Tabari al-Makki, akwai Salih bin Muhammad Tamurtashi, akwai Abdul Ahad bin Mustapha al-Saiwasi, akwai Ibn Mulla Shamsuddin al-Haskafi, akwai Hassan bin Aliyu bin Yahya al-Ajimi al-Makki, akwai Muhammad bin Abi Bakar al-Mar'ashi, akwai Ahmad bin Umar ad-Dirabi al-Azhari, akwai Imam Aliyu Daddali, akwai Imam Hussein bin Ahmad bin Abi Bakar Daduyaji, akwai Ahmad bin Aliyu bin Umar al-Manini al-Dimashqi, akwai Hassan bin Abdullah bin Muhammad al-Bakhshi, akwai Muhammad bin Yusuf bin Yaqub al-Isbari, akwai Abul Hassan bin Umar bin Aliyu al-Qali'i, akwai Aliyu bin Sadiq bin Muhammad ad-Dagustani, akwai Sulaiman bin Abdurrahman Mustaqim Zada, akwai Muhammad Gaus bin Nasiruddin al-Madrasi, akwai Muhammad bin Abdurrahman al-Ahdal al-Husaini, akwai Yahya bin Muhammad a Mu'azzin al-Makki, akwai Muhammad bin Umar Bali al-Madini, akwai Muhammad Yahya bin Muhammad al-Mukhtar, akwai Ahmad Faiz bin Muhammad al-Barzanji, akwai Muhammad bin Abdulrasul al-Barzanji, akwai Muhammad Aliyu bin Hussein al-Maliki al-Makki. Na 55 shine Imam Zainul Abidin bin Muhammad bin Muhammad al-Umari. Yan uwa, duka waɗannan malumma da kuka ji na lissafo ba sa tare da wannan hadisi wanda yake jefa magana game da janabin iyayen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. To kamar yadda na yi alkawari, na ce zan tsakuro wasu daga cikin malumman da suka yi magana a cikin waɗannan malumman guda 55